Babu yaudara, babu kilaruru a cikin harkar su, Kwamanda.
Kwamanda, tunda mun faro batu mai muhimmanci da ka fara taza da tsifa kan halin da Arewa ta tsinci kanta.
Abin bakin ciki ne.
Akwai wani yunkuri da aka ji wasu daga cikin wakilai al'umma suna yi domin ganin yadda za a haɓaka wannan shiya, kwatankwacin yadda gwamnatin tarayya take yi, musamman abin da aka yi a Niger Delta da aka ce an kafa musu hukumar da za ta ciyar da wannan yanki gaba. Daga baya-bayan nan a majalisa ta tara aka ce an yi kuma ta arewa maso gabashin wannan ƙasa da ita ma aka kafa hukuma, wato North East Development.
East Development.
To sai gashi kuma a jiya jiyan nan an ji mataimakin shugaban majalisar dattawa, Sanata Barau Jibrin, ya fito yana cewa shi ma ƙudurinsa a kan yadda za a samar da hukumar da za ta ciyar da shiyar arewa maso yammaci mai jihohi bakwai gaba.
Radiyallahu anhu. To ai shi Ya kawo ƙudurin. Shi ya kawo ƙudurin saboda kishin arewa, saboda kishin al'ummarsa. Shi ya kawo uwa inda waɗancan suke jin fa'ida, 'yan North East da kuma 'yan South South. Ice mu ma asara ta mana yawa. Lokacin Boko Haram wanda cin mutunci ne ba a yi mana ba? Mutane nawa suka mutu? Har yanzu akwai waɗanda Boko Haram suka sassara, suka harba, har yanzu wasu suna asibiti. Ya ce to don haka asarar da muka yi wajibi ne i zama cewa mu ma mutanen mu sun mora. Ice yanzu kuma gashi wannan abu da yake tafiya, 'yan ta'adda sun karkashe mutanen ƙauye, sun hana su noma, sun hana su dukkan wani abu, kiwo sun sace, raguna sun sace, awakai sun sace, shanu sun sace. Yace to don haka mu ma ya cancanta arewa maso yamma mu ma a kafa mana irin wannan watan ƙungiyar Hukuma don ci gaba na Northwest.
hukuma.
Kuma alhamdulillah, kaga Barau zama deputy Senate President ya zama mana alheri, domin kasan watan girma girma ne. Ko a majalisar zaka ga cewa sabon zuwa can baya yake, tsofaffin zuwa su ne suke gaba gaba. To kaga ba dan ya zama deputy Senate President ba, wannan capacity da wannan darajar da Allah ya bata, da Allah ya bashi, shine muka mora. Ya tashi yayi magana kuma ya kawo ƙudurin kuma aka yadda da shi. Don haka ka zaɓi mutum mai kishi irin Barau, mai mutunci irin Barau, mutumin kirki irin Barau, mai son al'ummarsa, mai son ɓangarensa irin Barau, ina da wahala. Don haka mun yaba Barau ƙwarai da gaske. Kuma duk mutumin kirki, ba mutumin banza ba, zai zo ice Barau dama mutum ne mai kawo watan tsari na kishin arewa. Kuma ka zo ka ce Barau baya kawo ƙuduri, to ka zama mahaukaci a cikin mahaukata. Saboda Barau a wancan lokaci duk arewa babu mai ƙudurinsa kafin ma ya zama deputy Senate President.
To an ce wannan ƙudurin shi kansa, shi da bakinsa ya faɗa, ya ce tun a waccan majalisa ta tara ya bujiro da shi, ba a kai ga jallin karkarewa ba wa'adin majalisar ta tara ya ƙare. Yanzu kuma da ya ga Allah ya sa ya koma, ya ce ya ƙara
kuma ya zama babban mataimakin Senate President. Ai kaga wannan alhamdulillah mu aka yi wa. Don haka arewa suna wa Barau fatan alheri, Northwest ta bakwai muna masa fatan alheri. Kuma ka san ma wani abu, tuntuɓe gushin Daɗin gushi, helkwata ɗin kuma a Kano za a yi ta.
Daɗin gushi. Duka dai?
Billahi azima a Kano za a yi ta. Kaga ya cika ɗan kishi. Wa muka taɓa samu mai kishi a sanatocinmu a Kano irin wannan? Kai a arewa ma ka gaya mun sanatan da ike da watan kishin arewan maso yamma irin Barau Jibrin. Shine na farko. Duk wanda zai yi nan gaba a wajen Barau ya koya, saboda jarumi ne, mai basira ne, kuma mutum ne da ike kishin ɓangarensa, ike kishin al'ummarsa. Shi yasa nake tare da su. Duk wasu mutanen banza da za su zo suna magana Barau wane ne, Barau wane ne, a'a, daƙiƙai ne na 'yan midiya, 'yan rabana kauda ta masu neman ya za a yi su samu shiga, kaji suna hasada ga Barau. Amma mai ilimi wallahi ƙarya ne. Kai da Akwai hasada.
Amma ya za a ce hasada?
Yanzu waɗannan da suke wannan surutun na banza da wofi nan, akwai wani profesa da ibani labari.
Ya ce ina so in shiga makaranta domin ina so in karanci law. Wallahi shi ya masa ƙoƙari, ya komai komai da komai, ya samo masa dukkan takardun da ya samo masa. Billahi lazi, a cikin wanda suke surutun banza, na rantse da Allah, da aka je interview, billahi azimu, da aka je jarrabawa, jarrabawa ɗaya bai ci ba. Daƙiƙi ya zo ina surutun banza a rediyo. Billahi lazi, jarrabawa ɗaya bai ci ba. Ashe asalin takardar ma ba tasa bace. Amma sun zo suna surutu a gidan rediyo na banza da wofi cewa Barau kaza kaza, Barau kaza kaza. Ƙarya kake. Mu yanzu Barau, ko da mukami ko ba mukami, Arewa Media Group tana tare da shi. Kwamanda ina tare da shi. Ni dama ka san dama ni goyon NEPU ne, ban iya munafunci ba, dan PRP ne ni, goyon Abubakar Rimi ne ni, kuma ubana dan NEPU. Ga Malam Aminu Kano ya horar da mu, shi yasa ga ba ma cin amana a siyasa. Ba za ka taɓa zuwa ka ƙure kwamanda tun da na fara siyasa ko ka ce ka ba da kuɗi a ba sauran 'yan siyasa, ban ba ba, ƙarya kake yi. Ba ni da wannan taban. A inda na gallabe su, ai da tuni da a ce ina da tabo, da tuni sun tono shi. Ai kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza lokacin. Ƙarya ne. In kuɗi ne ni nake ba, idan ka ba da miliyan 1, billahi sai na ba da miliyan 1 da wajen 300,000 ko da 200,000 na ƙara a kai. Kowa ya san haka. To shi yasa Barau dan mutumin arziki, mutumin kirki, mai son ci gaban Kano, mai son ci gaban arewacin Kano, wallahi ina tare da Barau.
Ai ka ce wai idan wannan abu ya tabbata za a kawo ita kanta shedikwatar. Wannan ba zai nuna cewar tun ba a je ko ina ba ma shi sanatan ya zai amfani da ƙarfin ikonsa wajen nuna bambanci, tunda jihar Kano ba ta sha fama da irin waɗannan matsalolin kwatankwacin yadda sauran jihohin da suke wannan shiya suka
Ai, dakata. Ai ba ka san kuɗi aka ce ba ko ka san abin da zai amfani. Ofis ɗin ne i kawo jihar Kano don 'yan Kano su mora fiye da kowace jihohi. A idan Barau ya yi haka, mai laifi? Ai irin su muke son kishi, kai kishin ɓangaren ka da sauranka da sauransu. Me isa yanzu ya zama sanatan sanatoci, super sanata a arewa gabaki ɗaya?
Ji nake inda ya kamata ko inda ya fi fuskantar matsalolin ya kamata a ajiye hedikwata.
To idan ajiye helkwata a yanda matsaloli suke, idan waɗannan 'yan ta'addan suka zo suka ringa mamaye helkwata fa, me zaka ce? Ana sawa helkwata yanda ake da kariya, yanda ake da tsaro. Amma zaka je ka kai ta Zamfara, zaka je ka kai ta Katsina, zaka je ka kai ta Kaduna, zaka je ka kai ta Kebbi, zaka je ka kai ta Sokoto, babu zaman lafiya. To watan wata rana sai su je su mamaye da ma'aikatan da kowa ma su ce sun yi garkuwa da su. Ai inda ake zaman lafiya nan zaka je ka kai helkwata. Dalili kenan da ikawo jihar Kano. Ai Barau mai basira ne, mai tunani ne.
Ba wayan a ci ba ne ba kenan.
Ba yan a ci ba ne. In ba yan ci ne, ai tuni mu mun gama cin komai a wajen Barau. Ya ilmantar da 'ya'yanmu, ya ba su jari, ya ilmantar da tsofaffi, ya ba su jari, ya ba manoma jari, ya ba kowa da kowa jari, ya yi Open University a duk Najeriya babu wanda ya kawo Open University guda 13 sai Barau. Kowanne local government ɗin duk Najeriya.
Kuɗin gora fa, kwamanda.
To ka je ka bincike, ai dan jarida ne kai. Ka je ka yi bincike, akwai wanda yake da Open University guda 13, ward ɗinsa 13, local government ɗinsa 13? Ƙarya ne, babu. Mu yanzu da muke lokacin da Kabiru Gaya mana, ai ko da Gai bai kai mata Open University ba, mu da muke da local government 16. A lokacin da Kwankwaso ya yi ihun ka banza a siyasa, shi ma i zama sanata, Shekarau i zama sanata, duka gaba ɗaya sun kawo mana Open University a municipal? Amsa ce babu wannan ya kawo. Don haka Barau jarumi ne.
Amma kowa ba da irin abin da yake yi wa al'ummarsa ba wanda ya ga sun fi buƙata watakila.
Kuma muna yaba masa. A to ai abin da al'umma suka fi buƙata shine zaman lafiya, a kyautata mutane, a haɓaka musu kasuwanci, a haɓaka ilimin 'ya'yansu, a ba su magunguna a asibiti. Shine magana. Kuma Barau duk ya yi wannan, ai alhamdulillah. Sannan karewa kuma wani abun farin ciki, ka duba mai girma Deputy Senate President, kusan shine sakatare na ECOWAS yanzu, ya kawo taro a nan jihar Kano. Wannan arewa babu wani sanata da ita ba kawowa. Yanzu taron nan da i kawo a nan wanda za a yi na majalisar Ƙungiyar ECOWAS.
Wai na majalisar ƙungiyar ECOWAS.
Taron da za a yi, ƙasa 13 ce za su zo Kano. To ko garin banza hotel mun samu karuwa. Shinkafar da za su ci, da makaronin da za su ci, da kajin da za su ci, da naman da za su ci, da ruwan da za su ci, za ka ga cewa 'yan kasuwar Kano Barau ya kawo alheri.
Irin waɗannan fa da kayan su an ce suke taho.
Ba gaskiya bane, ba gaskiya bane, ka daina irin wannan.
Shugaba fa.
To Allah, ba gaskiya bane. Ana musu abinci mai kyau irin kuma duk abincin da kake ci a jihar ka shi za duk abincin da kake ci a ƙasar ka shi za a yi maka anan. Don haka Barau ya kawo mana alheri jihar Kano. Yanzu ina jin taron mako ran Talata za a fara ne, ina jin. To don haka me za mu ce da Barau? Duk alherin da ka sani fafutuka ike kawo shi jihar Kano, fafutuka ike kawo shi arewa. Yanzu saboda Allah, idan baka yi Barau ba, wa za ka yi? Ai shi yasa muka ce gwamna na Kano da yadda Allah subhanahu wa ta'ala Barau zami, ko ta ware ko ta warare. Ina tabbatar maka cewa Barau zami, babu wanda ya isa zo ya hana mu ba za mu yi Barau ba. Duk wannan ice ba za mu yi Barau ba, wallahi sai magana ta tada sai mun yi baran baran da shi, kowaye shi.
Ko da shugabanninku ne?
Kowaye shi, wallahi sai mun yi baran baran da shi. Ai rasa Barau asara ne. Rasa Barau asara ce babba ga talakawa, asara ce babba ga arewa, asara ce babba ga jihar Kano, saboda mutum ne wannan yake ya san darajar al'ummarsa. Don haka yanzu wannan alheri da ya kawo mana, wannan taro da za a yi, ka san yanzu akwai sanatoci da yawa ma na Najeriya da za su zo jihar Kano
wurin wannan taron.
Kwarai da gaske, sai an yi wajen kwana 5 ana yi. Alhaji, mai muka mance, Barau ya kawo mana alheri. Barau yau gashi ya za a buɗe ma'aikata inda aka buɗe a Neja Delta, za a yi helkwatar ta a Kano. Me za mu ce da Barau? Babu wannan isa mu dama ya amfani da ita a cikin sanatocinmu na arewa irin Barau Jibrin. To kuma wannan har za ka zo, idan ba kai galhanga ne a siyasa ko rashin hankali ko rashin mutunci, ka zo ka ce wai ka kalubalanci Barau saboda jahilcin siyasa.
Amma fa an ce dan adam tara yake, bai cika 10 ba.
To shi ya Barau ya cika 10 daidai. Barau babu tara, 10 ne daidai Barau.
Tara 10 fa kace.
10 yake daidai.
Kana nufin ba wani inda zai karkace ko yake karkacewa?
Babu. Babu, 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 Alhaji. Allah ya tsare shi, kuma mutum ne mai tunani, mutum ne fasihi, mutum ne kuma mai kishin al'ummarsa da ɓangarensa. Yanzu wani abubuwan da ya kawo arewa, saboda Allah, yanzu kai ma ba za ka yaba masa ba? Saboda Allah.
Amma ta ina kake tunanin waɗannan abu guda biyun, da ita hukumar raya ci gaban yankin arewa maso yamma da kuma shi wannan taro da ƙungiyar ko kuma majalisar
arewa maso yamma, To kaga ba Ba dan ya shiga wannan majalisa ba, ai ba za mu samu wannan ci gaban ba.
ECOWAS.
Ba a taɓa yin irin wannan a arewa ba. Amma saboda ƙwazonsa da basirar sai aka ce shine sakatare. Saboda Allah, ai Barau duk inda ka sa shi a duniyar duniya, wallahi ba za ka ci kunya ba. In dai wajen turanci ne, in dai wajen basira ne, in dai wajen iya magana ne, wallahi duk duniya ka sa shi a duniyar Ingila ba za ka ji kunya ba, ka sa shi a duniyar Amerika ba za ka ji kunya ba.
Wajen Turawa?
Ba za ka a to shi ma ai bature ne, Alhaji. Shi ma bature ne saboda ya iya turanci. Mutum ne mai hazaƙa, mutum ne mai basira. Don haka wannan abin da ka sani da ya kawo, wallahi a tarihin arewa shine ya fara kawo shi. Kuma darajar ya zama deputy senate president. Kuma ina so in faɗa mutane, na ji suna surutun banza, sai a za a ce Barau lokaci kaza an yi kaza, mai isa bai wa shugaban kasa magana ba, ko kuma mai isa bai yi magana akan arewa ba. Mutane ta kamata kar ku zama da kai. Barau a matsayinsa na deputy senate president, yan majalisa nawa ne? Ina jin sun kai su 109 ne. To za ka ga cewa 109 nan kowa ina da ra'ayinsa. Barau ko da senate president ya zama, bai isa ice a yi kaza ba. Dole waɗannan abin da suka yanke sanatocin nan, shi Barau zai amfani da shi a doka. To amma mutane da yake da ƙiƙa ne zaka ce ai lokaci kaza an yi kaza, Barau bai yi magana ba, lokaci kaza an yi kaza, Barau bai yi magana ba. A cikin mutum 109, banda ƙidahumanci da daƙiƙanci da rashin iya lissafi da jahilci na rashin sanin mu'amala, ka zo ka ce Barau shi shi kaɗai dan yana deputy senate president, a'a, yanke hukunci. Ai ba wawa ne shi irin ku ba, mai ilimi ne, kuma ba galhanka ne irin ku ba. Ku zo kuna surutun banza a gidan rediyo.
Eh, amma ai sau tari Idan dan majalisa ya hango wani abu da za a yi shi ba daidai ba, yakan tashi ya nemi dama Majalisa ta bashi dama ya fito da hujjojinsa, yana cewar bai kamata a yi wannan abun ba.